Samu ba. Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Dokan kantar laifi ɗan uwa kar da ka raina shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalinmu. Lukman, Lukman.
Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad, kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Takwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kaɗai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai haƙƙinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, Shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai min tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin mu. Lukman. Lukman.
Lukman, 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 Lukman.
Ga report ɗin kamar haka. Layin da Zara ta yi amfani da shi ba ita ta rijista da shi ba. Kuma an gano hoton wani yaro ne a kan layin da ke ƙauyen Mundadu. Kimanin naira 55,500 su aka sa a layin. Sannan kuma an yi text kimanin 350.
Okay, good.
Kuma ranka ya daɗe, layin yana da rijista da Instagram, Facebook, har da Twitter account. Aƙalla mutum 350 ne suka taɓa kiran layin.
Tun layin.
Amma lambar da aka fi kira ita ce wadda ƙarshen ta ya ƙare da 12. Lambar wayar da ta kira ta ƙarshe kuma ita ce ƙarshen ta ya ƙare da 2111. Farkonta kuma ya fara da 2231. Sai dai kuma lambar wayar da ta kira ta ƙarshe a kashe take, kuma sabon layi ne, ranka ya daɗe.
To shikenan, ba matsala. Ba ne report ɗin wannan, yanzu yi submitting ɗinsa zuwa wajen DPO. Wannan yanzu yanzu nan kashin DPO. Eh, a dage da ntse sosai. Kana tsaya kamar yadda aka ɗauko aikin da ƙoƙari. Eh, thank you. Carry on. Thank you.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka.
Hello? Yaku. Da Allah, a nawa kuke canjin dala a gurinku?
Ce a nawa kuke canjin dala a gurinku? Can you hear me? Okay. I need it seriously. No, na ce I need it seriously. It's urgent. Please. Ji ne ba, na ce nawa kuke canjin dala a gurinku? Nawa kuke canjin dala a gurinku? Okay to. Yes, I need it. It's urgent wallahi. Ina da wata 'yar dala da zan canja a gurin. Okay, thank you.
Mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu. Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Dokan kantar laifi dan uwa kar da ka raina shi, wataran shi zai zamto
Hello? Kana gida ne? Hello, Muktar, eh ina gida.
Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin mu. Lukman, Lukman. Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka.
Da kyau, alhamdulillah. Information din kaga ya fita.
Lukman.
Good. Ka sa abin da ke so da ku?
Ah.
Please. Do Allah. Please. A yi concentration akan namba farko da ta ƙarshe.
Okay sir.
Ka gane? So a nan za mu samu bayani zai ta fitowa sai a samu abin da ake so. Maroba mun yi magana da CP. Ya ƙara jan kunne na sosai, lallai yana son ya samu cikakken bayani a cikin wannan satin. Saboda duk Allah a jajirce a samo yarinyar nan a cikin wannan satin, kar ya wuce.
Gaskiya ne sir. Ranka ne, kamar yadda ka faɗa. Mu kanmu a yanzu haka mun riga mun sa tracker a location ɗin da yarinya take.
That's very good.
Muna binta ne a hankali don mu tabbatar da cewa ta zo tukunna hannu. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa da kanan zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci, in Allah ya yarda, za ta zo hannu.
It's good. Abin da ya sa ka gane ko? Ina samun matsi ƙwarai da gaske daga wajen CP. Babanta babban mutum ne. Shi zai dinga gaya wa manya a can, su kuma za su dinga fito pressure a kan CP. So kaga tension zai yawa, ba za a samu kwanciyar hankali ba. Ka gani ko? So wannan shine matsalar da muke fama da ita. Don Allah ya ƙara dagewa.
I will do that, sir.
Ha, haba. A je a yi filing, don Allah. Ku ci gaba. I thank you very much. Thank you.
So, no problem. Thank you. I relax. Have a nice day. Have a nice day.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Yes, Corporal.
Yes, sir.
Ina so za ka haɗa mu mutum biyu ko mutum ɗaya da kai ku zama ku biyu. Wasu ba dai. Don ina so za mu je gidan Alhaji Hashim ɗin nan. Baban wannan yarinyar, baban Zara, za mu je gidansa. Za mu zauna da matarsa Hajiya. Akwai abubuwan da nake ganin za mu tattauna da ita kuma which is very important, abubuwan da za mu tattauna yana da muhimmanci. Don haka it should be standby. Mutum biyu, in kana da ayyuka much busy sai ka haɗa mun mutum biyu. If you are free sai mu tafi da kai da anyone other person. In kana da aiki mutum biyu kawai za ka ajiye min standby ko masu waye, in na fito kawai zan tafi da su.
An gama, sir. Thank you, sir. Da Allah tambaya nake. Gidan su Nana. Nana Umar ɗanɗa.
Lalle lalle a cikin sati da duk yadda za a yi.
Ok, to mun gode. Nana.
Malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka.
Sannu ko? Na gajiya.
Lukman.
Lafiya?
Lafiya kalau.
To amma in haka kawai me zai kawo police kuma ƙofar gidanmu suna nema na?
Mu ma ba mu da kesi. 'Yan tambayoyi ne kawai akan ƙawarki Zara.
Yallaɓai, sai dai in wani ne yake so ya saka ni a cikin laifi ku zo har nan kuna nema na.
Kawai wasu 'yan tambayoyi ne za mu ci a nan bakin titi ma yanzu nan za ki je ki dawo.
Ok. To bari na je gida na sanar da su.
Ke da za ki dawo yanzu ba ki da matsala. Ba ma wanda ya san me aka yi daga mu sai ke. Pap pap. Eh. Yawa. Ko kifa?
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka.
Ƙawayen Zara. Kin san kaso 2/3 na mu'amalar abin da take wanda ya danganci ƙawayenta kuma samarinta.
Haka ne.
Ki taimaki iyayenta, ki taimaki abokanta da ke kanki. Hatta mu hukuma ki taimaka mana ki rage mana wani nauyin ayyuka da suke kanmu a kanta. Gaya mana gaskiyar al'amarin abin da ya faru da ita.
Duka abin da za ka tambaye ni, in dai na sani na yi maka alƙawari zan faɗa maka gaskiya.
Nana, a cikin ƙawayenku da kuke hulɗa da su, wace ce ba ta shiri da Zara?
Gaskiya tana shiri da kowa.
A iya tunanin ki kina tunanin cewa ba su taɓa samun matsala da kowa ba kenan?
Sun taɓa samun matsala da wata, amma matsalar ba wata gagarumar matsala ce, ƙaramar matsala ce.
Wannan magana da kika yi nasa ta kwantar min da hankali, na ji daɗinta. Matsala duk ƙanƙantarta mu muna buƙatar ta, domin za mu yi amfani da wannan click ɗin mu samu abin da muke buƙata. A cikin ƙawayenta da kika sani, wace ce kika sani sun samu wannan matsalar da ita? Ki gaya mun gaskiya da gaskiya, kawai abin da nake buƙata kenan.
Sadiya Mahmud ce, amma daga baya sun shirya, sai dai ba su cika mu'amala ba.
Me ya haɗa su? Ina na gaya min abin da kika sani wanda ya haɗa su.
Akan saurayi ne.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, sheɗan
Ina Zara take?
Lafiya kike neman taranki a baki?
Amana ta tace tana ina?
Wace irin amana kuma?
Kin ga malama, ba ruwanki, kawai ki gaya min inda take, ina zan ganta.
Tana can gurin tana karatu.
To, sannu munafuka algunguma. Allah ya tona miki asiri.
Ni din?
Ke ɗin kuwa. Duk da kin san soyayyar da ke tsakanina da Ibrahim, amma shine kika yi tsallen baɗake kika shiga saboda ke munafuka ce. Zaman tare bai yi rana ba.
Shi Ibrahim din ce aka miki muna soyayya da shi?
Oho. Kuma abin da nake so in gaya miki sani kuma ki ji shine idan ma san shi kike yi, ki yi gaggawa cire shi a ranki. Idan kuma kin ki, to wallahi za ki wayi kanki a Talatar da ba ta da Laraba.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka.
Zara, ki haƙuri da abin da ya faru tsakaninki da Sadiya Mahmud. Kin san mutuniyar akwai zafi. Kuma banda abinta ma, me wani abun faɗa kan saurayi? Ina dai karatu muka zo a makarantar nan. Zai fiye mana alkhairin mai da hankalin mu kan karatun da muke yi.
Wai waye gaya mata ma muna soyayya da Ibrahim ne?
Ki haƙuri, ina baki haƙuri. Yanzu dai ba wannan ba. Kawai ki bar maganar, ki haƙuri da abin da ya faru.
Ba wani abu, ni ma kwata kwata ban ganki ba.
Wallahi bari kawai, karatun namu ne yayi zafi.
Ba matsala.
Sadiya Mahmud ta tayar ma da Zara hankali sosai. Zara ta yi yunƙurin kula ta, amma ni na hana mata.
Da gaske? Zara tana son saurayin nata ko kuma ta son shi?
Gaskiya yalla bai, wallahi ba ta son shi.
Amma me kuma faruwa tsakanin Sadiya Mahmud da Zara?
Da farko dai na samu Zara mun yi magana da ita. Zara, da gaske ne kina son saurayin Sadiya Mahmud?
Haba Nana, ke kin san abin da zan yi, kin san wanda ba zan yi ba.
Haka ne.
Wallahi ban taba jin ina son sa a raina ba.
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Kuma ma wai irasa wanda zan zo sai saurayin ƙawata? Wannan cin amana da me ya kama?
Gaskiya dai da mamaki.
Nema in ka nema.
Na yi magana da Zara. Ta ce min ba son sa take ba, kuma ba abin da yake shiga tsakaninsu.
Oho, ita ta sani, munafukan banza, munafukar wofi. In ma san shi take yi, in ma ba san take yi ba, oho. Amma wallahi tallahi ki gaya mata, idan bata fita a cikin harkar Ibrahim ba, wallahi za ta ga abin da zai biyo baya, kuma duk abin da ya same ta ta kuka da kanta.
Amma dai Sadiya, bai kamata ce kin yi faɗa da ita akan saurayi ba.
Kanwar uwata ce ita da ba zan yi faɗa da ita akan abin da nake so ba. Ke, ni fa akan fansar soyayya ta babu abin da ba zan iya yi ba wallahi akan Ibrahim.
Gaskiya bai kamata ce kin yi hakan ba.
Munafukan banza, munafukan wofi, in ba cin amana ba, duk yanda muke da ita ta rasa wanda za ta ci amana sai ni, ta rasa wa za ta bi sai saurayi na wanda ta san ina so. Wannan ma ai ba zaman tare ba ne. Sannan kuma ke har ma ki zo ki same ni kina yi min wannan maganar, ita ya kamata ki je ki samu ki ga mu, wallahi in baka ba duk abin da ya biyo baya wallahi ta kuka da kanta.
Sadiya kenan, matsala ta da ke rashin fahimta da zafin kai. To ni da ba zan ce komai ba.
Nema in ka nema.
Na nuna mata illar furcin da ta yi, amma ta kasa ganewa. Na yi iyayi na don na fahimtar da ita, amma abin ya gagara. Wallahi yalla bai, Sadiya Mahmud ta matuƙar bani tsoro.
Zara kike kowa? Bari ki ji in gaya miki. Na rantse da girman Allah babu abin da ya dame ni da kuɗin iyayenki ko gatanki. Wallahi babanki ko Karuna ne ba zai hana in shuka miki rashin mutunci akan abin da nake so ba.
Ke waye gaya miki ana faɗa kan saurayi? Ba ki da abin yi ne shi yasa kika tsaya ki rigima akan saurayi. Dan da kina da shi da baki tsaya kin yi ba.
Banda abin yi ko? To na rantse miki da girman Allah. Idan biki rabu da Ibrahim ba, wallahi sai na siyar miki da zaune na siya miki tsaye.
Haba Sadiya Mahmud. Wannan abin da ke faɗa bai kamata ba. Wannan ba mutunci ba ne.
Da Allah malama dakata mu. Ke, ni fa akan saurayin da nake so, wallahi kawar da kara a gabana ba wani abu ba ne ba.
Rabu da ita Nana, wawiya sha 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 sakarya. Kin sa kina ɓata lokacinki akan wanda bai damu da ke da rayuwarki ba.
Kice sakarar ban gama ba, ban gama ba. Na rantse miki da girman Allah za ki ga wuta. Ba dai ni kika ce ma wawiya ba?
Sakarya wawiya. Na cika ni. Sha sha.
Amma abin ya gagara. Wallahi yalla bai Sadiya Mahmud ta matuƙar bani tsoro.
Nana, a ina Sadiya Mahmud take? Za ki ba mu cikakken adireshinta da unguwar da take, domin muna buƙatar ta a cikin wannan station ɗin namu. Ita ma akwai tambayoyin da za mu yi mata. Kuma haɗin kan haka da za ki yi ki ba mu shi zai ƙara taimaka mana wajen samun click ɗin da muke buƙata wanda za a yi leading ɗinsa ta yadda za a samu a fito da wannan baiwar Allah. So please, ki gaya mana adireshin. Kin ji ko? Nana, I'm highly appreciated for the support you give to us. Case is on process. Yanzu muka ɗora shi. But now you are free to go, but please, we need your assistance. At any time muke buƙatar ganinki, dan Allah ki daure. Whatever you are doing, ki zo, ba mamaki ɗan tambayoyi ne za mu yi, ko kuma wani click of evidence za mu nuna miki muna so mu tabbatar da suna da alaƙa ko ba su babu. That's all.
Ba matsala, a shirye nake na ba da gudunmawa kowace iri ce.
You are free to go. Kuma a yanayin tambayoyin da nake miki kin bani amsa yadda ya kamata. Highly appreciate. Nana, na ji daɗi, na gode sosai. You are free to go. Constable, raka ta an tabbata. Ya ki rubuta masa lambar ki sai ki bani takarda.
Okay, sir.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Lukman. Dokan kantar laifi ɗan uwa kar da ka raina shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun.
Kuma
Lafiya kalau wallahi.
Abin da na zo nema kenan. Dama mota zan ɗauka, special assignment nake da shi. So in na je na dawo sai in kama sai ka kai maka fita.
Dakata ka ji. Na ji, dakata ka ji.
Yi min haƙuri dan Allah dan Annabi.
Dakace ni ka ji. Dakace ni ka ji.
Menene?
Dakace ni ka ji. Wallahi tallahi mota ce take da matsala. Ba na son taɓa taɓanta. Shine dalilin da yasa.
Matsalar me?
Eh?
Matsalar me?
Gearbox ɗinta ne yake da matsala. Wallahi shine matsala.
Matsalar da nake gaya maka kenan a kodayaushe. Ba ka son gyaran mota. Mota ka bar ta kullum a haka a haka. Kaga zan bayar a gyara.
A'a, Muktar.
Ba Gyaran da bai wuce naira 5,000 ba, kullum sai ka tsaya 10,000 sai ka ɗaga na ɓata lokaci.
Ah, Muktar. Ba magana 5,000 ba, komai kai za ka yi min, haɓa Muktar.
Idan na dawo ba komai.
Dan Allah dan Annabi ka bari. Komai a rayuwa a ce ku za ku ke min. Bai kamata ba abin.
Ni da kai abokan juna ne, ƴan uwa ne, so komai in ne maka ba laifi ba ne.
A'a, dan Allah dan Annabi ni ba ni abin da yake kashen jiki kenan. Muktar, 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 me yasa kake haka? Muktar, kakka je da Muktar, Muktar, Muktar.
Kai, Muktar, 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 me yasa kake irin wannan ne? Me yasa kake irin wannan? Ba na so. Muktar, Muktar.
Nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa
Mai daɗin ɗanɗano. Mai daɗin ɗanɗano.
Mai daɗin ɗanɗano.
Quick Active Kori. Ina uwar gida da amarya.
Uwar gida da amarya.
Ga Quick Active Kori.
Quick Active Kori.
Sai ku nan nemo naku.
Quick Active Kori.
Ku sanyo a miyar kuwa.
Ya kika je?
Quick Active Curry shine sinadarin girki na, kuma shine sirrin saka mai gida na farin ciki ko da kuwa ya sauke rawanin sarki. Ku kasance da gawurtaccen zaɓin mu domin samar da gamsasshen girki wanda zai kwantar da hankalin iyali a lokacin da kuke amfani da gawurtaccen korin mu domin samar da gamsasshiyar kwanciyar hankali wurin sarrafa abincin ku da kuma janyo hankalin mazajen ku. Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder. Ku neme shi, naku ne.
Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Da more hajar ku. Imana.
Allah dan shi ne gatanka, Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Lukman.
Lukman su samu kusanci. Lukman, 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 Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wata shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, nemi halalin mu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu, haƙuri shi ne ribar mu.
Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wata shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu.